Na farko, harsunan laccocin zai zama harsuna uku ne waɗanda ni mai gabatar da wa'azozin ainihin wato nake iya fahimta. Su ne harshen Hausa da harshen Turanci da harshen Larabci. Kuma za mu yi ƙoƙari da ikon Allah, kowane mako muka idar da laccar wannan mako, sai mu faɗi mako mai zuwa laccar da za a yi menene takenta kuma da wanne yare za a yi. Wannan zai sauƙaƙa mana insha Allahu wajen yaɗa bayanai da kuma samar da irin nau'in mutanen da ya cancanta su zo ainihin su saurari ainihin laccocin. Za a yi mamaki, yaya za a zo tsakiyar Hausawa a yi lacca da Larabci? Yaya za a zo tsakiyar Hausawa a yi lacca da Turanci? Na'am, idan ka fahimci asalin salon lacca ko kuma sababin lacca a ɗazu, ba za ka yi wannan mamakin ba, don an ce asalin laccocin na ɗaliban Darul Hadith ne, wanda abin da muke buƙata shine ga ɗaliban Darul Hadith mafi ƙaranci ya zama suna fahimtar waɗannan harsuna guda uku, domin su ne harsunan da ake gwagwarmayar da'awa da su tun daga Najeriya har yammacin Afirka da kuma sauran ɓangarorin duniya gaba ɗaya. Duk inda za ka yi wa'azi a yau a duniya, in ka iya Hausa ko ka iya Larabci ko ka iya Turanci, in Allah ya so, to ka rage aiki mai yawa, domin kusa da kai za a samu wanda zai iya taimakawa don ya fassara. A nan Najeriya dai waɗannan yarurruka musamman guda biyu, Hausa da Larabci. Sannan duk inda za ka je yau kai lacca da Turanci, za ka samu masu sauraren ka ko kuma waɗanda za su saurare ka, za a samu wani ya fassara musu. Saboda haka jama'a kun ji kenan asali wato muka duba, don haka muka bar laccocin a yadda ainihin suke insha Allahu ta'ala. Wannan baya hana an yi lacca da Larabci a samu minti 5 ko 10 domin a ba da takaitattun kanun abubuwan da aka.